إن لك موعدا لن تخلفه. وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا. إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو، وسع كل شيء علما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، جماعة مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yinin 21 ga watan Ramadan na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1445 a gidayen miladiya. Yau muna 31 ga watan uku na wannan shekara ta 2024 a wannan gari mai albarka, garin Shika, a masallacin Juma'a. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani jiya a cikin wannan sura, suratul Tur, mun yi karatu har zuwa aya ta 30 da aya ta 14. Faɗin Allah ta'ala: yawma yud'una ila nari jahannama da'a. Ranar da ake tunkuɗa su zuwa wutar jahannama tunkuɗawa a yayin da suka munana aiki ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, suka ƙaryata da tashin alƙiyama. Wannan abin shine abin da yake fuskantar su domin sakamako a ranar alƙiyama. Ya kasance jaza'an wifaqa Allah yake musu, watan aljaza'u min jinsil amal. Wannan yana daga cikin abin da Ubangiji ta'ala ya yi tattali da tanaji domin su kaɗai, daidai lokacin da aka yi musu wa'azi da girgadi da musu matashiya a gidan duniya, amma ba su ɗauka ba. Ubangiji ta'ala ya ce to ga abin da zai musu sakamako da shi a kiyama, shine za mu ɗora mu ji wasu sauran bayanan daga aya ta 14. Akaramakallahu, bismillah.
هذه النار التي كنتم بها تكذبون. أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟ اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم، إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Na'am, Ubangiji ta'ala ya ce hadhihi an-naru allati kuntum biha tukazzibun. Wannan ita ce wutar da da kuke karyatawa da ita, da aka yi muku magana ko gargaɗi wa'azi a duniya kuka ce ba wata wuta. A fasihirun haza, yanzu ma da ake faɗi muku labarin ta sihiri ne, rufa'idan ne, Har yanzu dai ba ku tabbatar ba. Hadha am antum la tubsirun, ko har yanzu dai ba ku ganin ne, ba ku tabbatar da ita ba. Allah ya ce islauha, to ku ɗanɗane ta ku gasu, fasbiru aw la tasbiru, ku yi haƙuri ku jure ko kar ku yi, sawa'un alaikum, wannan daidai ne a matsayinku da kuka muna na aiki. Inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun, lallai sani dai kadai shine sakamakon abin da kuka aikata. Wannan abin da Ubangiji ta'ala ya zartar musu kenan a wannan rana, a daidai lokacin da suka ƙaryata da saƙon da ya aika musu. Wannan aya ta ƙarshe, islauha al-yawm ko islauha fasbiru aw la tasbiru, Ubangiji ta'ala ya ce ku ɗanɗane ta, ku ƙonu a ciki, ku yi haƙuri ko kar ku yi, kowane ɗaya dai suka ɗauka ba wanda zai musu amfani. Su yi haƙuri da abin da suka tarar na sakamako ko su yi raki akan abin da suka tarar na sakamako. Allah ya ce babu wani abu da zai sauya. Su da kansu sun tabbatar da haka. Lokacin da suka ƙonu suka ce sawa'un alaina a jazi'ina am sabarna ma lana min mahis. Suka ce ko mi raki mi ihu ko kuma mu koma mi shiru, ma lana min mahis, yau ba mu da wurin da za mu gudu mu laɓe mu tsira daga wannan azaba. Abdullahi ɗan Abbasin ya ce kafin su yi hakan sun yi raki ne na shekara 1000, suna kururuwa suna ihu, ba su huta ba, ba su tsagaita ihu ba da kururuwa har shekara 1000 irin ta lahira a cikin wutar jahannama. Allah bai ce musu komai ba. Sai suka ce mu koma mu shiru na shekara 1000 mu ga za a kula da mu. Suka koma suka yi shiru na shekara 1000. Ubangiji subhanahu wataala bai ce musu komai ba. To shine suka ce sawa'un alaina, daidai ne a wurinmu, a jazi'ina, mun yi rakin mun ci gaba da ihun, am sabarna, ko mun koma mun yi shiru, malana min mahisi, wallahi ba za mu samu wurin tsira ba mu gudu. To kaga wannan shine sakamakon su na ƙarshe da suka tabbatar a gidan wuta, wanda lokacin da ake faɗi musu ga abin da ya dace a gidan duniya, gani suke a'a, daga duniya ai sai Kaduna ne. Ba haka suke gani ba, ba abin da suke gani shine na yayi da zamani ba. To lokacin da aka je latarawunnal jahim, suka ga wutan iri da muzu, thumma latarawunnaha aynal yaqin, thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. To shine suka ɗanɗani da wutan, islauha wasbiru, sun gasu a ciki. To a wannan lokacin ne suka gane da haƙurin da rashin shi duk ɗaya ne a wurinsu, a daidai lokacin da babu wani sauyi da za su samu daga wani tausayi ko jin kai da za su samu. ‘Yan wuta za su yi kira ga ‘yan aljanna, ko ‘yan aljanna za su fara kiran ‘yan wuta a matakin farko. Wana da ashabul jannati ashaban nar, ‘yan aljanna za su kira ‘yan wuta akan abin da kowanne ya tsinci kanshi a ciki. Za su tambaye su, hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, abin da Allah ya mana alƙawari a duniya na zai samu a aljanna ku ya sa ku ta, kun samu wannan gaskiya ne? Da gaske kun samu? Hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Qalu, sai su ce mene? Sai su ce na'am, eh, abin ya faru. Kaga sun tabbatar kenan wannan da Allah ce islauha fasbiru aw la tasbiru, sun tabbatar, qalu na'am, lalle abin ya faru. To kaga abin da suke ƙaryatawa, to a lahira la tarawunnal jahim, Allah ya ce za su ganta, za su ganta ainal yaqin. Dan a duniya yanzu ai ba ainal yaqin ba ne, da aljanna da wuta imaninmu da su ba ainal yaqin ba ne, haqqal yaqin ne. Musulmai sun tabbatar ne a zuciya, sun yi imani, aƙida ne a haka, cewa ita aljanna uiddat lil muttaqin, wuta uiddat lil kafirin. Duka wannan mun yi imani ne da su, ni da kai ba mu taɓa gani ba. To su ‘yan wuta sun ƙaryata da haka. To ƙaryata wadda suka yi, sai Allah ya ce to a yanzu da kuke a ciki kun tabbatar? Sai su ce na'am, hakan ya faru, lallai babu tantama. To yanzu ina mafita? Sai su ce to mu dai kawai ma in za a samu wani ɗan abu to a taimake mu kawai da maƙwalluwa ɗaya ta ruwa. Su taimake su su ‘yan aljanna, su taimake su da makwalwa ɗaya ta ruwa da za su sha. Su ce ina, ai.
Ai inna Allah harramahuma alal kafirina, Allah ya riga ya haramta wa kafirai ba za su sha wannan ruwan ba. To kaga wannan shine ƙarshen abin da mutum hukuncin shine ya tabbatar ma kanshi abin da ya tsinci kanshi a ciki ba tare da gaddama ba, ba tare da taraddudi. Amma nan fa za ga musu ake, tattaunawa ake, muhawara ake. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce alladhina hum fi khawdin yal'abun, ai su suna cikin batan su ne kuma gaddami suke yi. A batar ma da suke ciki akwai gaddama akan haka, domin suna cikin batan kafirci da duhun jahilci, amma suna musun ilimin da aka zo musu da shi cewa ga abin da yake yaƙini ne, tabbaci ne akan haka, su ce a su ba su yadda ba. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam lokacin da yake so ya mahaifin shi nasiha, ai yana faɗi mai ne akwai wani ilimi da ni ya zo min kai bai zo maka ba, ka yadda da ni, Ubangiji ta'ala ya tseratar da kai daga azaban wuta, daga bautan shaitan. Amma da yake shi bai samu wannan haƙƙin yaƙinin ba, bai gaskata da hakan ba. Kuma duk wani wanda zai mutu a matsayin da zai mutu babu imani, wallahi a lokacin da zai mutu yana shimfiɗa shi a wannan lokacin sai ya tabbatar da duk abin da aka faɗi mai duniya gaskiya ne. Kafin ma lahazar shi ta ƙarshe Allah ya zare ran, wallahi ya tabbatar da addinin musulunci shi kaɗai ne addinin da Allah ya aiko a bi, sai ya tabbatar ma da kanshi a wannan lokacin. Wannan misalan sun faru da dama a duniya, amma idan aka kai wannan matakin, wannan musuluncin nashi ko kuma imanin da zai yi ba zai amfana mai komai ba, saboda lokaci ya riga ya ƙure, ran ya zo karankarma, ya zo gargara, to ba zai amfani ba. Imani yana amfani ne kafin wannan lokacin, amma lokacin na yi Ubangiji ta'ala ya ce babu wani abu da zai yi amfani na yin imani ko kuma gaskatawa da saƙon da ya aiko waɗannan 'yan aiken. Shi yasa ake kwaɗaitar da mu duk yadda mutum ya tsinci kanshi, to tubar tana mai amfani ne kafin lokacin ya ƙure, amma lokacin na ƙure mishi da ya lalubi tuban ko ta zo, to ba za ta yi mai amfani ba kuma. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Wannan shine ɓangaren farko ga wanda suka ƙaryata da tashin alƙiyama, suka ƙaryata da dukkan abin da Allah ya yi alƙawari. To Ubangiji ta'ala ya je wani faifai kuma wanda su ne suka gasgata da wancan ɓangaren, sai Allah ya ce.
إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين.
Na'am, Ubangiji ta'ala ce innal muttaqina, lallai waɗanda suka ji tsoron Allah, fi jannatin, suna cikin wasu gidaje wanda aka ƙayata da furanni kamar lambuna, wa na'im, da kuma ni'imomi wanda ni'iman wata ƙwaƙwalwa ba za ta iya hararo ni'iman ba, wata zuciya ba yadda za a yi ta tunani ta tsara irin wannan ni'imomin, ballantana a ce wani kunne ya taɓa jin labarin ni'imomin aljanna. A aljanna sai dai a faɗa irin abin da aka faɗa ya zama kawai shafa kawunan alƙalami ne, ba wai an faɗi menene haƙiƙani ba. Wannan kawai shi ne. In ba don haka ba, yanayin yadda Ubangiji ta'ala ya kintsa ya shirya ta, shirin da ya mata da yanayin da abin da ya tattala a ciki, ai ya ba ta dama ya ce ta kallimi, magana ita kanta aljanna. Bayan Ubangiji ta'ala ya ce ta kallimi, yi magana, furta wasu kalmomi, sai ta ce qad aflahal mu'minun, lalle mummune wanda suka same ni suka rabota da ni sun samu babban rabo, sun samu daraja mafi kololuwa a cikin abin da suke samu a rayuwa. To kaga kuwa ita da kanta take yaba mu waɗanda suka same ta, Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ya tabbatar da magananta har ya saukar da shi a matsayin zancen da za a riƙa karantawa a cikin Alƙur'ani. Kaga ko wannan babban al'amari. Wannan shine maganan aljanna na farko bayan Ubangiji ta'ala ya ba ta izini ta magana, ita ce qad aflaha almu'minun, lalle mummune sun rabauta wanda suka same ni. Shi yasa manzo sallam ya ce man khafa adlaja wa man adlaja balagha almanzila, ala inna sil'ata Allahi alghaliya, ala inna sil'ata Allahi aljanna. Wanda ya ji tsoron Allah ya ainihin yi mai biyayya shine khafa kenan, watan ya tashi cikin dare ya raya dare ya roki Ubangiji ta'ala ya nemi kusancin shi, adlaja, lalle wannan shine datacce, shine wanda ya riski abin da yake so ya samu. Manzo sallam ya ce wa man adlaga balagha almanzila, wanda ko ya irin wannan sammako ya fita da wuri, lalle ya dace da gida. Gidan wani iri ne? Ita ce aljanna. Sai annabi ya ce ala inna sil'atallahi al-ghaliya, ala inna sil'atallahi aljanna. To innal muttaqina, lalle masu tsoron Allah, fi jannatin, suna cikin wasu lambuna, wasu gidaje da aka kayata, wa na'im, da wasu dangin ni'imomi wanda a dunkule ni'imomin ma la ainin ra'ati, ido ba ta taɓa ganin ni'imar da ta kama da ni'imar aljanna ba. Duk wani leke-leke da za a ce wani yayi a duniya, ya ga kyawawan abubuwa da dangoginsu, to bai taɓa ganin wani abin da suka yi kama da na aljanna ba. Ma la ainin ra'at kenan, wala ma udhunin sami'at, wata kunne da take son labari ta je can ta ji, ta je can ta ji, ta je can ta ji, to ba ta taɓa jin wani abin da ya daidai da labarin abin da yake gidan aljanna ba. Wala khatir ala qalbi basharin, wani abu da mai tunani zai tunani, mai kirkire-kirkire zai yi kirkiro dan ya zama ya fitar da wani abu da bai kama da na kowa ba a duniya ya kirkiren shi, to ba abu wani da ya taɓa kirkiro abin da yake daidai da abin da yake cikin gidan aljanna. To kaga wannan aljanna ne kaɗai ta ɗauki waɗannan siffofi, sai dai a faɗi maka ita a haka. Dukkan abin da za ka je ka tarar, wallahi sai ka ga ba irin wanda aka faɗi maka ba ne. Yanzu kawai ana faɗi ma ne a abin da yake kusa da kai dan a kama tunaninka da ƙwaƙwalwanka dan ka sabara dan ka sami wancan, amma a ce wai sun zo daidai ko kusa da juna, bai haka ba. Faqihina bima atahum rabbuhum, lallai su mulazzabina ne, masu jin daɗi ne da yin farin ciki da zama cikin waccan ni'imar dawwamamma. Fakihina kenan. In mun fassara shi da wasu ruwayoyi da aka karanta bigairi alif, ba tare da alif ba, fakihina kenan daga fakaha, ai sarara wa talazzaza kenan, yayi farin ciki, yayi zumuɗi, yayi ɗoki, sannan ya ji daɗi. Amma aka ce fakihina daga alfakihatu, to shine aka ce su wancan aljannan da aka ce innal muttaqina fi jannatin wa na'im, sai a ce fakihina ai zu fakihatun kathiratun kenan. Aljannan suna da kayan marmari, duk dangin kayan marmari akwai su a cikin gidan aljanna. Shi yasa ai Alqur'ani ya ba da ishara ko labari daga wasu daga cikin dangin kayan marmari, domin cikin kayan marmari ai kaga za a iya samun tufa, za a iya samun lemu, za a iya samun ayaba. To ai Alqur'ani ya faɗi mana wata ayaba a gidan aljanna, ko ba haka ba? Ya ce mene? Wa talhin mandud. Wannan ai ita ce ayaban gidan aljanna, wanda Malam Sallam ya ce inuwar da nono ɗaya yi kawai, yasilu rakibu fiha 70 kharifan, mai tafiya akan ingarman doki zai tafi cikin inuwar nono ɗaya na ayaba aljanna har shekara 70 bai iya cike inuwan ba. Kaga duk ciye-ciyenka a ayaba dai, kai ka taɓa ganin irin wannan ayaba?
Sai dai ka bi da kanwa.
Duk dai girman ayaba dai ba ta wuce girman plantain ko? To kaji wata ita wannan ba plantain sunanta ba, ba kuma waccan ayaba ba wadda aka saba da ita ta yau da kullum. To irin waɗannan su ne ainihin simarul janna, su ne ashjarul janna. To fakihina ay zu fakihatin kathiratun ko mutalazzabina fiha, masu jin daɗi da dangogin kayan marmarin da aka zuba. Kaman a yanzu mai azumi ai yakan so in ya kai azumi dukkan wani abin da za a ce ɗan icce ne bai ki ba ya same shi ya ci. To kaga amma a nan duniya akwai wani abun ma kila ko da kana so, kana da abin da za ka siyo ka mallake shi, to kuma sisin ɗin shi ya wuce ba za ka same.
Da za a ce gashi wani abu da kake buƙata wai a hana ka shi saboda ba sisin. A'a, aljanna ba ta da sisi. Komai kawai in ka so, ma tashtahi anfusukum ne wa taladdul a'yun, duk abin da ran kuke so, idan ku in ta gani za ta ji daɗi, to an tanaje shi a cikin gidan aljanna. Wannan kuma fakihina ne bima atahum rabbuhum, wannan daga abin da ubangijinsu ne ya ba su, wa waqahum rabbuhum azabal jahim. Tunda yanzu aka gama labarin yan wuta, to sai Allah ya ce su din waqahum rabbuhum, ubangijinsu ya tseratar da su, ya tsallakar da su, ya tsame su azabal jahim, daga azabar wutar jahannam. Domin azabar jahannam kaga ai inna azabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran. To gaba ɗaya su la yasma'una hasisaha, motsinta ba za su ji ba, kuginta. Ku duba ko kugin jahannama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce taya gare ta guda 70,000, da ita za a gunguro ta a zo da ita filin farfajiyar tashin alƙiyama. Mala'iku 70,000 suke tura kowace taya ɗaya. Ka duba yadda ake gungura amalanke, duka mutum nawa ke controlling ɗinta? Sun yawa mutum uku ko an mata lodi ko ba ka ba? To amma ita jahannama ba, waja a rabbuka wal malaku waji a yawma idin za a gunguro ta, za a zo da ita farfajiyar filin tashin alƙiyama. Duk da ba gata tana da taya 70,000, kowace taya ɗaya mala'ika 70,000 ne ke controlling ɗin taya. Manzan Allah ya ce duk da haka ƙwace musu take, tana lalubo ‘ya'yanta tana cinyewa. ‘Yan wuta ke kafin aikaso ta samu ta san nata, tana fara lalubowa. Idan ta kugi ta kuce musu, to he Ubangiji ta ala daka mata tsawa tukunna. Wannan ita ce jahannama da jama'a. To shine Allah ya ce wa waqahum rabbuhum azabal, Ubangiji ta'ala ya tseratar da su, ya tsamar da su mene? Azabar wutar waccan wuta ta jahannama. Allah ka raba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa a cikin hadisin da ya zo ta hanya mutawatir. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan kuka ji tsananin zafi, zafi ya yawa ya take, annabi ya ce fai'u jahannama, numfashin wutar jahannama. Jama'a, ake ji numfashi. Kaga idan misali aka ce tiriri ko idan an dafa abinci ko abinci yana kan wuta, in aka buɗe shi wannan tiririn ya fito, to in har tiririn ya iya ƙona mutum ya ƙone, to ina abin da ya fitar da tiririn, yaya dangantakan zafin tiririn yake da kuma abin da ya fitar da shi? To yanzu ka duba jahannama tsakaninmu da ita tafiyan shekara nawa ne? Ina ya wuce haka, ya wuce haka mana. Ai da haka ne da yanzu muna shaƙo ƙanshin aljanna. Domin aljanna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da tafiyan shekara 500 ko to ana jin ƙanshin toye-toyen da ake a ciki. To kaga yanzu aljanna tana kusa kenan.
Na'am.
Inda ai ba mu jin ƙanshin ko? Ba mu jin ƙanshi. To ballantana wuta, wuta ba'idan an zalika ba, wuta ta fi ta nisa akan haka. To hakan aka kawo wutan yanzu in tiririn jahannama shine wannan, saboda ba sallam a wancan hadisin da nake faɗi ya ce wuta ta kai ƙaran junanta ne a wurin Ubangiji subhanahu wata'ala, ta ce akala ba'dhi ba'dha, ta ce ya Ubangiji, sashi na na tsungulin sashi. To yanzu ba abin da za ta ci ne, ba a kai mata komai ba, sai ta ce sashi na tsungulin sashi. Sai manzo sallam ya ce fa amarahumullahu, fa amaraha Allah, sai Allah ya umurce ta bi nafasaini, te numfashi guda biyu, nafasun fi shita wa nafasun fi sayf, te numfashi guda biyu da lokacin ɗari da lokacin bazara. Ba yanzu ba ne bazara. To shine za ta yi numfashi, numfashi da aka yi kwanaki sanyin nan, tsananin sanyin ko wutar jahannama ne ta shaƙi numfashi, yanzu kuma ta fitar, shine kake jin wannan tsananin azabar zafi. Kaga Ubangiji subhanahu wataala ke ko da wannan aka ban bai ishi azaba ba, wala ya isa azaba jama'a.
Gaskiya.
Numfashin kawai ya kake gani mutane suna fita cikin hayyacinsu, duk da nan yankin ana ganin da sauƙi. To ballantana a ce a'a jama'a, dan adam za a ɗauka a tsumbula shi cikin wannan azaba. Inna Jama'a, duk wanda Ubangiji ta'ala ya sanya shi wuta, kai, gaskiyan magana mutum ya riga ya gama tozarta, ya gama tozarta. Allah Maɗaukakin sarki ka tseratar da mu. Ubangiji ta'ala ya ce kulu, ku ci, washrabu, ku sha, hani'an, yadda kuke so ku gyatse, bima kuntum ta'malun, wannan sakamakon abin da kuka aikata ne a gidan duniya. Kun ga wannan shi ma aljaza'u kenan min jinsil amal, jaza'an wifaqa kenan. Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Wannan shine abin da kuka gabatar a wasu kwanaki wanda sun shuɗe, su ne kwanukan duniya. Shine Ubangiji ta'ala ce kulu, ku ci dangin dukkan abubuwan ci a cikin aljanna. To Allah ya ba da dama ya ce ma 'yan aljanna ku ci, washrabu, sannan ku sha daga dangin abin sha na gidan aljanna wanda mun yi bayanin shi a baya. Hani'an, yadda kuke so, babu kaidi a ce banda kaza banda kaza, a'a, yadda kuke so ku ci ku sha, duk abin da kuke da buƙata gayi nan Allah ya baku. Wannan sakamako ne bima kuntum ta'malun, abin da kuka aikata. Sai Allah ya ce muttaki'in. Kaga idan mutum ya ce koshi ba yana dan jingina ko ya kashin gida ba, to sai Allah ya ce inda ma za su kashin gidan ko su kwanta an tanaje shi bayan sun ci sun koshi, shine muttaki'in. Ai hal ne nan gurin wannan jumla, ai kasancewansu masu kashin gida ala sururin. Nan surur jam'i sarir ne, sarir shine gado ko kace karaga. Mun gane ko? Suna kashin gide akan wasu karagu, wasu ainihin inda aka yi dan a kashin gida kawai shine karaga aiko, shi kuma gado ai dan kwanciya ne. To ala sururin masfufatin, akan wasu gadaje wanda aka jera su suka yi sau. Al-imam Suddi da Imam Muqatil suka ce ai masfufatin nan da aka ce ai mudawwaratin, wasu gadaje ne wanda aka yi cycle ɗinsu a cikin ghurfatin nau, a cikin ɗakin kwanan, to an gewaye ne, ba inda za ka ce ba gadon ba ne a cikin wannan ɗakin. Haka aka ainihin kintsa aljannanta. Watan in dai wurin an tanade shi don kwana ne, to duka filin ɗakin gaba ɗaya gadaje ne ya kasance an kewaye da shi. Ubangiji ta'ala ya ce wa zawwajnahum, ay qarrabnahum kenan, sai muka gwamaita su muka hada su bi hurin ain, da hurun wasu farare, ainun masu dara-daren idanuwa. Kaga wannan ɗaya ne daga cikin siffan yan aljanna. Jama'a mun gane ko? Shine hurin ain. Duk da malaman musulunci da dama sun yi magana akan abin da ake ce ma hurin ain ɗin nan, da ya maimaitu a cikin surori guda uku a cikin Alkur'ani, duka kuma inda suka zo ana bayani ne akan ashabil janna din. Na farko a can cikin Suratu Dukhan inda Ubangiji ta'ala ya magana haka, kadhalika wa zawwajnahum, nan ma ya ce wa zawwajnahum. Sannan sai can cikin Suratu Waqi'a nan ma Ubangiji ta'ala ya ƙara maganan lalle matayensu a gidan da za a haɗa su su ne hurin ain. Suka ce to wannan ita ce siffa guda ɗaya wadda take wakiltar sauran siffofi. Idan ana so a gano kyan mace, suka ce kyan farko yana a ido ne tukunna, kamar yadda malamai wanda suke bayani akan halittar ɗan adam suke faɗa. Ina nufin malaman musulunci ba malaman kimiyya da fasaha ba. Suka ce kyau na ɗan adam a ɓangaren mace ita ne ya kasance idanta babba ne, sannan kuma farin na ciki fari ne bai surku da wani abu ba, sannan bakin na ciki baki ne shi ma. To wannan shine daga nan ne ake ɗaukan izina na kyan mace. Mun gane ko? Sai suka ce to nan gurin yadda Ubangiji ta'ala ya faɗi siffofin 'yan aljanna a cikin Alkur'ani ba wuri ɗaya ba ne, amma wannan ya isa ya ɗauki watan ya wakilci sauran waɗannan siffofi da aka faɗa. Domin siffa ta kyawu ai a ainihin fuska ake samun ta ko? Ce to tunda aka faɗi ido to ana nufin ta wakilci wurin. Shine ɗaya daga cikin malamai kamar al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin littafin shi Hadil Arwah ila Biladil Afrah, da ya kawo siffofin hurul ain, da ya zo akan maganan idanuwan da Ubangiji ta'ala ya ce wannan hurul ain nan, to shine bayan ya ainihin magana akan idan sai ya ci gaba da faɗin wasu siffofi wanda suke na banƙaye ne da ƙayatawa akan su hurul ain ɗin. Ya ce hurul ain Lallai idanuwansu dara-dara ne. Idan babban ido, ba wai ɗan mutsili ba ne wanda ya shige ciki. Ya ce wannan muni ne a halitta musamman ga ya mace. A idan ya zama ido ne kwara-kwara ga su, sannan farin ya zama fari tar ne, sannan bakin ya zama baki sitik. Mun gane ko? Sannan ga gira ta yi mai kwalliya a sama, kar ta tafi a gicciye a saiti, a'a, ta tafi a gicciye ta ɗan karkace. Ya ce wannan shine cikin siffan ya mace. Ya ce sannan wannan yana nufin duk matar da ka ganta da irin wannan siffan, to ta haɗa siffan kuma kumatunta cikakku ne, ba su lotsa ba, ya kasance kuma kuncin akwai dimple a jikin shi. Duk abin da ainihin al'imam Ibn Qayyim yake faɗi kenan, akwai dimple a jikin wannan kuncin. Ya ce to wannan irin siffan haka, to shine Ubangiji ta'ala yake ishara da hurul ain. Duk da dai ba wata mata a gidan duniya da za a ce ku kalli wacce, in an kalle ta ya ce to te kama da wane hurul ya ba zai yi ba. A sai dai a faɗi irin wannan siffofin. In an faɗi wannan siffofin, to ta nan ne za ka ɗauki izina ka gane irin ƙawa da halittar da Ubangiji ta'ala yi musu. To wannan su ne hurul ain. Domin mai Qurratu Uyun ya ce ai siffar mace cikakken mace wadda ba ta da naƙasu a cikin matan da suke duniya, ya ce ita ce macen da take da baki uku, tana da fari uku, tana da ƙiba uku, tana da rama uku. Idan aka samu mace mai waɗannan siffofin, ita ce cikakkiyar ƴa mace. Farko me ya ce? Ba baki uku ba? To baki ukun shine ya kasance bakin da yake a cikin idanta kai ya su da wata kala, a'a, bakin ne su. Mun gane? Sai gashin da yake a kanta da gashin da yake a gidanta shi ma ya kasance baki sitik. Sai ainihin baki na ƙarshe shine dasashin da ya liƙa haƙoranta ya zama shi ma baki ne sitik. Kasan idan ya kasance dasashin mutum baki ne sitik, to haƙoran suna ƙara yin haske, ainihin kyan ya ƙara bayyana. Jama'a mun gane? Wannan su ne baki uku ko? Sai ya ce fari uku. Wanne ne fari uku? Ya ce a samu haƙoran wanda suke akan dasashin farare ne suna kashe ido. Sannan mene? Idanuwa. Wannan farin da yake cikin idanuwa ya kasance fari ne wanda ya bayyana, ba wai fari ba ne da ya sirka da asfar jaje-jaje ko wani abu haka, kamar yadda za a ga idanuwan maza haka yake a alal aqali, ko ba haka ba? Sai ɗaya farin na ƙarshe shine farin kuncinta, ya kasance idan da za ta shafa mai ta goga nan kuncinta, in ka sa fuskar ka za ka iya ganin kanka a wuri. Kaga wannan siffan kawai matar aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita idan kai miji ka shirya kana so ka ga kanka, to ita mir'atun ne min azwajihinna. Wato su matan aljanna su ne madubin mazansu a gidan aljanna, kamar yadda mazan su ne maduban matan a gidan aljanna. Kai manzon sallallahu yake cewa kana ganin ɓargon kafarta min wara'il lahmi, ya aljanna ɓargon da ke cikin ƙwaurinta, to kana ganin shi daga bayan fatarta, saboda yadda take gare-gare kamar jikinta kamar gilashi. Wannan haka duka gaba ɗayan jikinta yake. Jama'a mun gane ko? Wannan su ne malamin ya faɗa, a samu baki uku, a samu fari uku, mun gane? Sai a samu ƙiba uku, a samu rama uku. Wannan kuma wasu abubuwa ne daban, kila ainihin za a iya fahimta. To ‘yar aljanna, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa abin da za ta ɗaure gashinta ko abin da za ta yafa a kanta, khimar ko wani abu da ake ce mai khalasit, watan wannan abin shi ake ce ma rivos. Irin mata sun yi tsifa, ba akwai abin da suke ɗaura gashi da shi ba? To ko shi, ko kuma in ta yi tsifan ta gyara gashin kanta, ta ɗan samu mayafin da za ta ɗora a gashin, ba wai ta ɗaure ba, ta ɗan ɗora ɗan yafen da take yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ‘yar aljanna khairun min ad-dunya wa ma fiha. Da za a tara dukiyar duniya ba zai iya siyan wannan abu na matar aljanna ke. Da su ɗeban shi ba, wannan abin zai ɗan kullo duniya sai ya disa shi hasken rana gaba ɗayan shi. To kaga wannan duk wani ne abu da ake faɗi maka, wannan Allah ne ya tanade shi Ga 'yan aljanna kaɗai, ba wai wannan lalurar duniya ba ne. Amma a duniyar ne za ka nemi ka tabbatar da wancan abin da ake maka ishara zuwa gare shi. Shi yasa za a ga Mahmudul Misri ya yi rubutu, ya ce wai su wane ne alfa'izina bi hurul ain. Ya rubuta wani littafi, ya ce masu rabauta da hurul ain, waɗannan mata 'yan aljanna ɗin da Allah ya ce hurun maqsuratun fil khiyam, da ya ce fihinna khairatun hisan, duka wannan kwalle su ne ba, ka annahunna baydun maknun, duka wannan siffofin 'yan aljanna ne. To duka wannan abin da ake so a nuna mana, lalle waɗannan da suka rabauta da hurul ain su ne almuttaqina, masu jin tsoron Allah. Jama'a mun gane ku? Yaya za ka yi ka tattara tsoron Allah ka zuba shi a cikin zuciyarka? To shine ta hanyar yin da'a ga Ubangiji subhanahu wata'ala, abin da ya ce ka yi ka yi, abin da ya ce ka bari ka bari. To ta hanyar haka ne ake samun dacewa da waɗannan mata wanda Ubangiji ta'ala ya siffanta su da wata siffa a nan, shine wa zawwajnahum bi hurul ain. Nan gurin an ce za a haɗa su da hurul ain, ba a faɗi adadin waɗanda ainihin adadin ko guda nawa ne za a ba su ba. Wani hadisin za ka ga ya zo ya ce za a ba su hurul ain ne guda biyu, wani hadisin ya ce za a ba su 72 ne. To haka za a ga mabambantan riwayoyi. Sai malaman tafsiri suka ce wancan biyun da aka ambata a wani hadisi, to waɗansu hurul ina ne daban wanda duk matsayin mutum ƙwaya biyun ne zai iya samu, amma waɗancan kuma zai iya samun guda 70. Kaga in ka haɗa da waɗannan biyun, 72 kenan. Mun gane ko? To wannan yana daga cikin waɗanda aka ƙirga a cikin adna ahlul jannati manzila, wato su ne masu samun kaso mafi ƙanƙanta a gidan aljanna. Su ne wanda aka ba su guda 70, sai kuma a gefe guda aka ba su waɗancan biyun saboda wani aiki na musamman. To amma wasu za su iya samun sama da haka a cikin waɗannan 'yan matan aljanna. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin yake cewa a waccan gurfa, ɗakin kwana, ɗakin baccin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa innal mu'mina la yatufu, lalle mumini zai iya kewaye matan shi na hurul ina mi'atan, guda 100, amma la yara ba'dhum ba'dan, sashi ba sa ganin sashi. Eh, can aljanna ma harkan ita ma ta mutunci ne. Ka san harkar rashin mutunci a nan duniya ake yin ta. Kaga ɗan adam ƙwaya ɗaya yana tarawa da mace sama da ɗaya a lokaci ɗaya, to ka san wannan ai rashin mutunci ne. Wannan saba ma Allah ne, babu kyau. Ko da ko a ce halastattun matan shi ne, a'a, wannan wani abu ne na 'yan duniya da suka zo da shi wanda ya saba ma addininmu, ya saba ma ainihin al'adarmu, haramun ne haka. Na sallam ya ce a aljanna ma idan mumini zai ainihin zagaye iyalan shi a gurfa ɗaya, to Ubangiji ta'ala a ƙaddarawan shi ya sa sashi ba za su ga sashi ba. To kaga wannan wani irin yanayi ne da Ubangiji ta'ala ya tanaje shi. To in har a can aljanna da aka ba da dama ba ɗaukan zunubi, ba wani abu da ake yi, a'a, an kai ƙarshe biya Allah ya da aikin da aka yi a gidan duniya. Kaga a nan ne ya kamata a ce in akwai wani abu to a nan za a yi shi. Kamar yadda za ka ji wasu malamai in sun saki layi sun sauka shalda suka bar Alƙur'ani suka je wani ɓangaren, sai ka ji suna cewa su in aka nemi 'yan iskan aljanna aka rasa to su ne za su sha wiwi su mene, za su sha giya su wane, ba haka suke cewa ba. A ita aljanna ko da aka faɗa akwai giya a cikinta za a sha, ai lazzatin ne lisharibi la fiha ghaulun wala hum anha. Ubangiji ta ce ba a buguwa da ita, ɗanɗano mai daɗi ne gare ta, ba a buguwa. Ka ku ai ka ji wai yana cewa shi ga abin da zai kasance a gidan aljanna, ga ainihin menene, an murza wiwi, me ake cewa wannan abu da suke rob, ya murza rob ɗin wiwi, ga kwalbar giya a gefe, ga karuwa shi. Dan Allah wannan ai ko wannan abin ya ake haka kuma. Damar da za a baka a aljanna dama ce wadda ta dace da yanayin abin da Ubangiji ta'ala ya shirya mu ɗan adam wanda ya zama mai biyayya a gare shi, mai cikakken hankali da imani.
Wannan abin da ake rattabowa, ai kaga wannan abin bai kama da hankali da cikakkiyar natsuwa da imani. Saboda haka ba za a ce wannan al'amari ba, amma dai aljanna akwai daman yin abubuwa da daman gaske. Amma a faɗi irin waɗannan abubuwan kuma wanda in an kalle su a ɗabi'a ta ɗan adam ta ci karo da irin haka a hankali, hankali lafiyayye wanda bai samu matsala ba yana tir da irin wannan ɗabi'u, sai kuma a ce aljanna ne za a sake a yi su. Anya, a'a, babu wiwi a gidan aljanna. Ba mu samu nasi ko ruwa ruwa ba gaskiya akan cewa aljanna akwai wiwi. Ko da Allah ya ce can wa fiha ma tashtahihi anfus wa taladdu ayun, gaskiya ba za a ce akwai wiwi ba, domin ita dangin wani abu ne wanda a jikin ɗan adam bai da buƙatun irin wannan hayakin, ko ba haka ba? Giyar ma da aka ce mun ce gashi Allah ya ce an cire mata mayan da marisan a ciki, to ba shi kenan ba kuma. Dama ai tambelan ai marisan ne da mayan ko, to an cire timbelan da ke cikin giyan. Waccan wata iri ce, khitamuhu ma Allah ya ce miskun ne, ko ba haka ba? Dallakin da ke ƙasa in ka kai ƙarshe, mamadin ka ji burbutsi abin duk ka tofar, a'a, he ka ji ashe a lokacin ne ma asalin daɗin yana ƙasa. Jama'a mun gane? To kaga ta sha bamban da gidan duniya kenan. To wannan shine ake nuna mana, amma ba irin wancan timbelan ba gaskiya. Shine malaman musulunci suke ta bayani akan wannan yanayi da za a fuskanta na abin da Ubangiji ta'ala zai yi ma 'yan aljanna, muttaki'ina ala sururin, ay sururin jam'i sarir. Wa fi kalamin huzbu taqdim, ay muttaki'ina ala namarikun sarir. Gadajen su kansu Ubangiji ta'ala ya sa an halicce su ne ko ya halicce su da wani sinadari. Abinda aka yi gadan namariku sunan shi, ba iron ba ne. Mun gane ko? Ba zinare ba ne, ba azurfa ba ce. Domin a asali ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi munawalar zinare ko azurfa ka sa shi a jiki, ko ka sha abin sha a cikin mazubi na azurfa ko na zinare, manzon Allah ya ce to ba za ka yi more na kiyama ba. Waɗanda aka halasta ma su more zinare kawai a wajen ado matan al'umma. Manzon sallam ya ce matan al'umma na an halasta musu sa iya yin ado da abubuwan zinare da azurfa, amma mazan an haramta musu. To kaji shi kan shi gadan da namariq aka yi. Masfufatin, al-imam al-a'rabi ya ce ai masulatun ba'daha ila ba'din hatta tasiru saffan. Haka gadan yake daddabe da juna, ba za ka iya gane cewa ga iyakan wannan ba. Sannan ga katifu masu laushi, laushin da ƙwaƙwalwa ba za ta iya hararo wani irin laushi ba ne. Mun gane ko? To haka Ubangiji ta'ala ya ainihin sa aka shirya waɗannan gidaje, yanzu haka a shirye suke, kawai jira ake Allah ya kai mu mu shige. Allah ka sa muna daga ciki. To wa zawwajnahum bi hurin in, sannan Ubangiji ta'ala zai haɗa su da ƴan matansu ko matayensu na aljanna. Kuma matayen nan a wani wurin Allah ce uruban atraba. Su matan ba wadda ta girma wata a ciki, a'a, uruban atraba tsare kun juna ne. Mun gane ko? Suka ce duk inda aka faɗi hurin in, to ana nufin kyan babu wani kyau da zaka gani a ce yana sama da haka. Kaga ai nan ne ake samun matsala a zaman duniya ko? Matarka da ka auro ta farko, in aka shekara 10, sha, 30, eh kaga ka hangi wata kuma yanzu ita wannan yarinyan yanzu ruwan ƙuruciya ke gudana a jikinta, waccan ko ruwan ƙuruciyan ya kafe a jikinta. Ko ba haka ba ne? To in kana da 'yan kuɗi, hankalinka ya fara koma wajen waccan mai ruwan ƙuruciyan a jikinta, eh ka fara kauda ma uwar gida kai. To kaga wannan a zaman duniya ake samun haka. Amma a can su uruban atraba ne, shekarunsu ɗaya, kyawunsu ɗaya, duk abin da Allah ya yi ma wancan ya yi ma wancan. Jama'a mun gane ko? To wannan shine Ubangiji ta'ala ya musu. Duk da Muhammad bin Salih al-Uthaymin ya ce uruban atraba nan, a'a, ana nufin ana siffanta nonuwansu ne, nonon a tsaye yake kuma ba zai taɓa zubewa ba. To amma a gidan duniya ba, budurwa ma in ta cika riƙewa ai za ga kuma shi dai a hankali ko? To ballantana wadda dama kuma ta riga ta shiga daga ciki din. Rashin mutuncin ma da mata ke yi yanzu, wai yarinya ce in aka yi mata aure da shekara ɗaya, idan ka gatta ta yi haihuwa ɗaya, za su tafi unguwa da sauran tsofaffin matan da sun haife ta sun yi jika da ita, sai ka ga ta rikide ta zama jinsinsu, ba za ka iya bambance ta ba. Saboda tsabagen rashin mutunci, he kaga ita ma haɗin bautan da suke yi shi take yi.
Ko ba a samun haka? Wallahi da yawa 'yan mata haka za ka suna yi. Kaga zani daban, riga daban, ɗan kwali daban, ko ba haka ba ne? Ta zama wata ballagaza titin jirgi, kwata-kwata ta rasa gane wai ita mace ce ko wace ce. Daga auren ki shekara ɗaya har kin fara irin wannan abu. Haka za ka gani wallahi wasu mata suna irin wannan ɗabi'a. Kaga haihuwar ta ɗaya amma wai tana ciro nono daga kan wuyan riga nan tana zaro shi kamar gugar roba. Ko ba haka ba ne? Kamar an sace balan-balan haka za ga ta jawo shi. Wallahi tallahi ka ce matanka in har kika je kika bayyana tsiraicinki a wani wuri inda bai dace ba, ban yahe miki ba. Za ka ga ai a wani lokacin a motan haya, ko ba haka ba? Hijabi fa gare ta, za ta nannaɗe ta nannaɗe ta watsa shi ba sai ta ciro nonon ta nan gurin ta wuyan riga. Kai jama'a, kai matan Bahaushe sai a hankali. Wallahi ta haka za a cinna wa yaron ya ci gaba da sha. Awa don Allah, wannan tsarin ai bai da kyau wallahi. To ba dole mazan su riƙa hangen su ya tashi daga kanki ba ya koma kan wata. Ga ta can ita yake gani ga ta. Kuma galibi wasu mazan su ne ba su kulawa da irin waɗannan abubuwan. Ba kawo ɗan sabulun da za a ma wankan ba, man shafa wanda za a ɗan shafa fatan ta riƙa sheƙi tana ƙyalli da sauransu. Kuɗin kitso wannan tun da ta zama amarya aka shekara ta haihu shikenan bai ƙara bata kuɗin kitso ba. Ita za ta yi kuɗin kitso, ita za ta yi kaza, ita za ta yi kaza. Kafan nan gaba ɗaya duk ta yi kaushi, ta yi ya daina ba da kuɗin lalle, wanda lalle yana daga cikin abin da yake controlling ɗin mace, kaga kafarta ta zama ba ta yin kaushi, ba ta yin faso. Amma wata za a ga shekara ɗaya kawai zanin gadonta in tana so ta nannaɗe shi ba ma sai ta miƙe ba, da kafa za ta nannaɗo shi da fasalta. Ya ake wannan abun dan Allah? Wallahi wata matan ita fa bata taɓa sanin waya ana wani abu brush ko a goge baki, bata taɓa sanin wannan ba. Kuma wallahi wani abun daga mazan ne, daga mazan ne. To kaga wannan duk an yi waɗannan da ba su brush suna kisin juna kuwa, su tsotsi bakin juna. Ku duba wancan littafin Rawdatul Muhibbin na al-Imam Ibn al-Qayyim fa, Rawdatul Muhibbin, dausayin masoya, littafi ne ya rubuta shi. Ita fa soyayyar nan da kuke gani da irin waɗannan abubuwan, malaman musulunci sun yi rubutu a ciki. Mujallar ɗaya ya rubuta littafin Rawdatul Muhibbin. Ka duba yadda ya kawo kisan Nana Aisha, yadda suke soyayya ake tsinkan fure bi ma'anar kalima da manzon Allah. Manzon Allah ne fa, Nana Aisha in suna cin abinci ta gwaguyi kashi sai ce ba ni wanda kika gama gwaguya, ba ni ni kuma in tsotsi. Me zai tsotsa? Miyan bakinta ne ba wani ba. Bai tsarorin shi, bai kyama. Ta ce haka manzo sallam zai tsotsi ruwa ya zuba mun a bakin haɗiye in shanye, in tsotso in zuba mai, yadda dai ka san tantabaru in ka san su suna yi. Ko ba su ke haka ba? Tantabara ta tsotso ruwa, ba shi ba ne, ba su ba ne iyayen soyayya. Ta zuba mu mijin ya haɗiye, shi ma ya ɗebo ya zuba mata haɗiye. Haka ba ake yi a gidan manzon Allah ta. Amma kai fa, in ma fiye wata ne ta kulla shi a nan gurin ta miƙo maka, sai dai ka juya shi kai ton ɗin shi. Matanka kuma ka gaskiyan magana akwai sauran matsaloli ke. Wallahi bai daidai ba. Ya kamata kai ne ya kamata ka shirya gidan yadda zai zama ya inganta. An ɗauke maka duk wata kewa da kake tunani wallahi. Amma ba irin wannan ba. Kuma su matan su kiyaye, su ma ki kiyaye, ki yadda ke mace ce. Wallahi duk wanda bata yadda ita mace ce ba, mace bace, wallahi sai ta ga wulakanci a ya mace. Wannan 'yan matan da kuke ganin mazan ku suna kula dan sun yadda su 'yan matan ne. Ta shafa barbaɗa kumatu, ta yi jagira, ta shafa 24 hours, ko ba haka ba ne? Ba dole ya kula ta ba. Ke ko ga kinan sindil mundil, ga kinan wata sultan da ke. Ya haka mata yanzu sun daina ƙunshi. Mubaya'a fa za a yi fa. Duk da maza sallam yana mubaya'a da mata, amma ya ce la usafihun nisa. In suka zo suka anshi musulunci, mubaya'an shine su ɗaga hannu, ya ɗaga musu hannu. Wata mata ta ɗaga hannu, maza sallam ya ce me ya haɗa namiji cikin mubaya'an mata? Aka ce manzon Allah mace ce. Ya ce mace hannun ba ƙunshi? Kash, ka duba wannan al'amari jama'a. Amma yanzu ya kuke gani? Duk sun saki irin waɗannan abubuwa. To wallahi tallahi mata ku gyara. In ba haka ba ana faɗin irin waɗannan siffofi na. To Mazanku suna jin irin wannan sifofi da muke faɗi na hurin ina, ba yake ga ya juya miki baya ba. An yi irin na Salman Farisi, ko ba haka ba? A wannan wa Abu Darda da Salman Farisi. Tsakanin Salman Farisi da Abu Darda su ne manzon Allah ya haɗa ukhuwa islamiyya lokacin da aka yi hijira. Mun gane? Salman Farisi ya je gidan Abu Darda, sai ya ga Ummu Darda mutabazzila, kaca kaca, ba ta gyara jikinta. Me ya same ki? Ta ce ai ina akhuka laysa lahu hajatun min ad-dunya, dan uwanka bai da buƙatar duniya kwata-kwata, saboda haka ba abin da ya dame mu da shi, ba abin da ya dame mu da shi, duk ya watsar da mu, kawai shi hurin ina yake kallo. Raya dare ma kullum yana so ya biya sadakin hurul ain. Ce to a ba haka ba, ka ba ta haƙƙinta, tun da dai tana buƙata, tana ma abin, to ba ta haƙƙinta. To kin gane in mijinki ya buga ya buga kika ki ba ya ɗauki fatawa ta Abu Darda ba shi ma ya koma kawai biyan sadakin hurul ina, shikenan. Kila bai da sadakin wata da zai biya a nan duniya, ya nemi na hurul ina, raya dare ne kawai ya tafi can, shikenan. Kuma za su sallame ce wallahi ba wata mata da za ta riƙa musguna ma mijinta ta hanyar miyagun ɗabi'u da yanayin zamantakewa ba daɗi ba kyautatawa, face matan shi na hurul ina suna nan suna Allah wadare da ita, suna cewa Allah ka kai gaggawan ɗauko mana shi, ka kawo mana shi, ka bar ta ta shan wahala ta gidan duniya. To kin ji ashe su ma suna da kishi, suna kishin yanayin da yake ciki saboda rashin kula da ba a yi da shi. Wallahi mata yanzu za ka ga galibi ba kula kwata-kwata, abubuwa ga su nan, tana ga wai ita tunda ta haifi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar shikenan, yanzu ko te maka kwalliya ko ba te kwalliya ba dole ne ba ka da zaɓi, ka zauna da ita. Ko ba haka suke fahimta ba? Kuma wallahi ba haka ba ne. Manzo sallam an tambi sahabbai suka tambaye shi wace mata ce mafi alkhairi. Manzo sallam ya ce allazi idza nazarta ilaiha tasurruka, wanda in ka kalle ta za ta kayatar da kai. To wace mata ce za ta kayatar da ita, kazama ko mai tsafta? Ka gani ba za ta kayatar da kai. Ba fara faɗin tsufa ba ne, a'a, a dukkan in dai mace sunanta mace tana a wannan babin kawai ta yi gwargwadon abin da za ta iya yi, kamar yadda al-Imam al-Qurtubi ya kawo a can walahunna mithlu alladhi alaihinna, ya kawo zinatun nisa, ya kawo zinatun rijal. A zinar da ya kawo kwalliyar mata da kwalliyar maza, ya kawo kwalliyar samari, ya kawo kwalliyar dattawa, haka su ma ɓangaren mata. Wani kwalliya ne in suka yi za ta dace da su, wanne ne in suka yi ba za ta dace da su ba. Da za a yi haka wallahi tallahi sai ka ga duk wannan hauma rayuwar, hawan jini da ake, in gida an samu nutsuwa a ciki to sai ka samu wajen shi ma an samu sassauci. Amma idan ba a fara samun nutsuwa tun a cikin gida ba, wallahi ko an fito wajen ba za a samu sauƙi ba. Saboda ai galibi hayaniyar da aka ɗauka daga wajen ba shi ba ne in an shiga cikin gidan ya a sauke ta. To in ka shiga cikin gidan an ƙara ma sama da ta wajen, to kuma ina zaman lafiya ke, ina samun sauƙi? Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Insha Allah ta'ala za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa wanda ya zama daidai Allah ya ba mu lada, inda ne kuskure ko tuntuban harshe Allah ya gafarta mana. Akwai neman taimako da aka ce za a yi kamar yadda aka saba. Akwai tambayoyi kuma ina ga za mu ɗan ansa wasu daga ciki, ba za su fi ansuwa duka ba. Wannan bayan sallama yake cewa assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ce Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya ƙare mu da lafiya gaba ɗaya. Ya ce ya samu kuma aljanna, Allah ya kai mu aljanna gaba ɗaya. Malam, menene hukuncin, a menene alamun daren Lailatul Qadr? Wannan shine tambayar shi da yayi. Daren Lailatul Qadr menene alamun shi? Malaman musulunci sun yi bayani akan alamar da in an gani ainihin za a iya gane cewa Lailatul Qadri tana da irin wannan alamu, wanda ainihin in an gansu a hakan to za su iya alamta cewa a wannan Lailatul Qadri. Mun gane ko? Yana daga cikin alamun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin Sahihul Jami, ya ce Lailatul Qadri lailatun sanihatun taliqatun la haratun wala baridatun tusbihu ash-shamsu sabihatuha Da'ifatun hamra. Manzo sallallahu ne ya faɗi wannan hadisi. Manzo sallallahu ya ce Lailatul Qadr lailatul samha. Ita Lailatul Qadr wani dare ne wanda a cikin shi daren, tunda dama ita dare ne ba yini ba ko, to a daren samha samhatun ne, watan dare ne wanda babu zafi a cikin shi kuma babu sanyi. Idan lokacin zafi ne to zai zama moderate ne, idan lokacin sanyi ne haka zai zama moderate, ba zai zama mai sanyi ba ne a janibin sanyi. Idan lokacin zafi ne ba zai zama mai zafi ba ne a janibin mene zafi. Sannan sai maza su sallam ya ce ɗaliƙatu. Sannan shi irin wannan yanayin za ka ji wani yanayi ne wanda ya dace da kowane jiki a wannan lokacin, la haratun wala barida, watan babu ainihin tsananin zafi babu kuma tsananin sanyi. Ya ce tusbihu shamsu sabihatuha, washi garinta za ka ga rana ta fito da'ifatun hamra, za ka ga ta fito da haskenta amma kuma mai rauni ce, watan ranan bata take ba take wanda za ta zama a gane cewa kai yau ana rana. Mun gane wannan yana daga cikin alamomi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a Lailatul Qadri. Ba wai wasu maganganu da ake faɗi ba cewa wanda ya tashi a cikin daren zai ga bishiyoyi wai duk sun faɗi, sai ya sauri ya samu tsumma ya je ɗaura ma wata bishiya. To inda rana ya fito ya ga wannan bishiyan ta miƙe, ga wannan tsumman da ya ɗaura ya ta miƙe da shi, to shikenan ya dace da ita. Wannan kurungus zaka ci aka faɗi maka wannan tatsuniya ne, ba maganar manzon Allah ba. Kuma mun gane. Sannan wasu na faɗin wai ba za a ji haushin karnuka ba, ba za a ji kaza ba kaza da sauransu. Duka wannan kintace ne na hasashe, amma ga dai abin da Annabi rahma ya faɗa a ciki, kuma fatan mu Allah madaukakin sarki ya samu dace. Nana Aisha ta ce idan da zan dace da Lailatul Qadr me ya kamata in faɗa a ciki? Yace ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allah kai mai rangwame, kana son rangwame, to Allah ka mun. Duk wani abu da ake fuskanta a rayuwa ba rangwame ake samu ake so ba. Idan aka ce wani yana cikin tsananin rashin lafiya, me yake buƙata? Rangwame, ko ba haka ba? Yana tsananin talauci, me yake buƙata? Rangwame. Duka kowa rangwame yake buƙata a rayuwa ko? Wannan addu'a addu'a ce jami'a wanda Annabi rahma ya faɗi ma ainihin Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Wannan ya ce don Allah malam ina roƙon da ka ƙara jawo hankalin mutane game da masu daɗewa a sujjada ko tahiya bayan liman ya taso suka sai su ki ɗagowa da wuri. To wannan gaskiya idan da a ce sun fahimci hadisin da manzon sallam ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi ko fa idza kabbara fakabbiru fa idza raka'a ya ce fa idza rafa'a ila ruku'i ya ce farfa'u ko fa idza sajada fasjudu yadda wa idza jalasa fasjudu wa idza qala sami'a Allahu liman hamidahu faqulu rabbana wa lakal. Duk ba abin da ya faɗa kenan ba. Saboda haka gaskiya ma'ana sallam da ya faɗi wannan hadisin nan a larabci da ya ce idan yi kaza to ku yi, fa ɗin nan ana ce mata fa'ul ittiba'i ce, watan da ya yi ku yi, kar dai ku yi sai yayi, amma kuma tsakanin yin nashi da naku kar a samu.